الرحيم. بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ɗaukacin ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddari mu da ganin wannan lokaci, kuma ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato gida 100, kan titin bypass, babban birnin jihar Zamfara, Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba gudanarwa a kowane lokaci irin wannan a cikin watan Ramadan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. A daidai maricen wannan wuni na ranar Juma'a 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 14 ga watan March, wato watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2026. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan dacewa. Abu na gaba, muna cikin tafsirin na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, kuma muna cikin Suratul A'ala. Ayoyi da muka karanta a cikin darasin da ya gabata sun karantar da mu dokoki da hukumce-hukumcen musulunci masu yawa, kama ga abin da ya shahi umarni da Allah ta'ala ya gabatar zuwa ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin aya ta 15. Subhanahu wa ta'ala ya hori ma'aikin Allah da cewa, wato shi wanda ya yi ƙoƙarin tsarkaka daga ƙazanta ta ɓoye ko ƙazanta ta bayyane, ma'ana ya tsarkaka da imani kuma ya tsarkaka daga dauɗa da ƙazanta.
Ya zan cikakken mumini, cikakken musulmi rayayye, zai samu rayuwa ta har abada. Ba wannan ɗai ba, wa zakara isma rabbihi fa salla, kuma ya ambaci sunan ubangijinsa lokacin da zai gabatar da ibadodin sallah zuwa ga Allah, mukabbiran, yana mai yin kabbara, takbiratul ihram, kabbara ta farawa, ta fara shiga cikin aikin sallah. Bayan wannan ya gudana, fa sallah, to kuma sai yayi sallah kamar yadda an ka hore shi. Ai as-salawatul khams, ana ne salloli guda biyar waɗanda an ka wajabta akan kowane musulmi, namiji ko mace: sallar asuba da azhar, la'asar, magariba da isha'i. To sannan sai na filfili da sauran wuraren biɗan lada da an ka shar'anta a cikin sunna. Malam ya gabata da fassara wannan, ya ce wa yadkhulu fi hadha jami'u sha'airid dinil wajiba, cewa mai imani ya ambaci sunan Allah ya yi sallah, abin ba ya tsaya nan ba, a'a, ya shiga a cikin dukkanin ayyukan addini. In an ce sha'airuddin, duk wani abu wanda yake wata alama ce ta addinin musulunci, kamar rawani ga maza sunna ce, sha'ira ce min sha'airul islam. Kamar gemu da raya shi, sha'iratun min sha'airul islam. Asiwaku, yin asawaki, sha'ira ce min sha'airul islam. To da sauran ababe waɗanda suka danganci rayuwar mata, su kuma yin kitso ga mata sha'ira ce min sha'airul islam. Sanya hijabi da sanya sutura mai kauri, mai hwaɗi, mai tsawo, tana ja ga ƙasa, sha'iratu min sha'airil islam. Kazalika mata su kama bakuna daga surutu da ƙarhi, kada a ji sautin su waje, min sha'airil islam. Duk suna daga cikin kyawawan ayyuka na addinin musulunci. Da kunya, ita ma sha'ira ce daga sha'airul islam. Amana da gaskiya, cika alkawali, duk sha'air ne. To wannan umarni ya shige ga bayan tsaye da salloli, to ya shige a cikin dukkanin ayyuka na sha'airul islam alwajiba, waɗanda an na dole, waɗannan da shari'a ta kallafa alal mukallafi, akan bawa wanda an ka kallafa mu ayyukan ibada. Domin bayi a musulunci mun kasu kashi biyu: akwai mukallafuna, akwai gairi mukallafun. Almukallafun su ne baligai maza da baligai mata, waɗanda sun kai ga cancantar duk abin da shari'a Allah ta taho da shi ya wajaba a kansu. To irin waɗannan su ake kira baligai mukallafai. Amma waɗanda ba mukallafai ba su ne 'yan ƙananan yara, maza ko mata, waɗanda Allah ya jarraba da ciwon hauka, maza ko mata, waɗanda a kurame ko bebaye, ko waɗanda ba su ji, ba su gane abin da ake yi. To duk waɗanda ba mukallafai ba ne, amma ana aza su ga hanyoyin addini domin su cika da hanya ta addini. Kowanne ya bayar da waɗanga ayyuka da an ka wajabta mai a musulunci bi ƙadiri taqatihi, da iko na gwargwadon ikonsa. Domin Allah ya riga ya zartar da doka a cikin Alƙur'ani: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora ma rai wani abu na abubuwan ɗorawa na ibada zuwa ga Allah sai abin da ta iyawa. Misali, musulunci bai azama macaci aikin hajji ba, bai cikin waɗanda Allah ka so su yi aikin hajji. Haka nan wanda an macaci, Allah bai azama yi aikin umra ba, ba a buƙata ta yi da aikin umra. Amma an azama shi aikin ƙarhi wurin aikin addinin Allah. In za a ga ya gini masallaci, ya yi kowa gina ƙasa, ya yi kowa gina tsakkuwa, ya yi kowa cikawa, ya yi kowa ba da bulo. Nan Allah ya ba shi ƙarhi da lahiya da ji da gani, ya sadaukar da su wurin wannan aiki na ƙarhi saboda Allah. In jihadi ya zo, an ce ana biɗan mazaje gwaraza masu ƙarhi, to sai a zaɓi waɗanda Allah ya ba lahiya da ƙarhi, ko da talakawa ne, a ba su jagoranci na zuwa jihadi. To haka nan malamai su ko inda suke da ƙoƙari wajen harka ta ilimi, duk matsala ya za a yi su ci ga wanda Allah ya ce a yi, ya za a yi ga sunna su ci ga wanda manzon Allah ya ce a yi, menene hukuncin kaza halal ne, domin Allah ya ce wuri kaza halal ne, annabi ya ce wuri kaza halal ne.
Kaza ba a'a, wannan haramun ne, in ma an yi haka an yi ridda. Wannan shine aikin malamai, su karantar da al'umma, su gwada musu addini, su haɗa musu gaskiya, su yi musu hani daga abin da ba kyau. Kenan musulunci ya raba mu kowa aiki. In an yi ayyuka na ƙwarai, an kai imani, to babu shakka sakamako zai zo wanda an na ƙwarai mai kyawu daga wurin Allah zuwa ga bayan Allah. Allah ta'ala ya shirya da mu ga aikata ayyukan kirki. Don haka la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah bai dora marai ya kallafa mata wani abu ko menene a cikin ibadodi illa wusaha, sai abin da take iyawa. Shi yasa in mutum bai da lahiya a musulunci, an yarda ya yi sallah kwanci, ko ya yi sallah da ran, ko ya yi sallah ginciri, ko ya yi sallah ya jingina ga wani abu, gwargwadon yadda Allah ya hore lahiyar da za a wa Allah ibada, to gwargwadon wanda za a yi ta. Amma in kana lahiyayyenka, ba ciwo, ba uzuri, to dole ka yi sallah wadda Allah ya ce a yi, wadda manzon Allah ya koyar. A yi iƙama kana tsaye, a yi kabbara harama da tsaye, a fara karatun sallah a tsaye, a yi ruku'i da kai, a yi sujada da kai, a yi zama da kai, a yi komi. Amma marili ho wanda ba lahiya, kamar wanda an yi hadari ya ƙone, likitoci sun kewaye wadda za a lallabawa a kare hitar jini, a tsaye da walɓewa fata, to ga sallah ta taho, kuma har wurin al'aura ta da wajen gaba ne da wajen baya ne duk ya ƙone. Amma ga rayuwa, yana magana, yana aiki, yana komi, amma da gani an san ya nina daga bala'in wuta. To irin wannan ga sallah ta zo, ya zai yi sallah? Ya zai yi arwallah? Ya zai yi taimama? Gaba ɗaya duk waɗanga ayyuka in an zo ga irin wani yanayi, likita ya ba da umarni mara lahiya ya tsaya a cikin yanayin da yake haka nan, to da haka nan ɗaya zai yi sallah. Ba arwallat, ba ma tsalkin, ba taimamat, ya ƙudurta ɗaya ya yi niyya, ya yi kabbara nan kwanci cikin bandeji, ya yi ta ima'i, ya yi ta ƙiyasi, ya kwatanta mi an kabbara gare, mi an ruku'i gare, mi an zama gare, mi an kaza gare, kuma ya sallame, kuma sallar ta yi. Akwai kuma wanda ciwo zai same shi, baya ne ya lalace amma gaba ne lahiya lau, sai likitoci su jice shi bisa gado. In su yi mai aiki suna gudun ya lalata aiki, sai a ɗaure hannu ne nan, a ɗaure hannu ne nan, a ɗaure ƙawata yana a ɗaure nan, sai a bashi nan jici. To ya ta sallah haka nan har ran da Allah ya bashi lahiya. To duk irin waɗanda abubuwa suna cikin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yanzu ana ce a kawo sadaka saboda Allah za a yi kaza, wanda a matsaci sai dai ce Allah sanya alkhairi, amma mawadaci guda sai ya ce to ya ɗauki aikin, a tambayoyi ake buƙata, sai dai a yi. Amma ba kowa ka gane cewa shari'a ta raba ma musulmi ayyuka mataki-mataki ba, sai waɗanda sun ka fahimci addini ta hanyar karatu mai kyawu. Don haka muna kira ga al'ummar musulmi mu zabura ga neman sanin hukumce-hukumcen addinin ga namu musulunci, domin kana nan yau lahiyayye, gobe sai ka waye gari ba ka da lahiya. Kana zaune gida sai lalura ta ya ta kama ka. Misali, kun shiga jirgi daga Najeriya, jirgi sai ya yi awa 20 yana yawo cikin duniya kafin ya sauka. Sallar asuba ta kama ku, azahar ta kama ku, la'asar, magariba, duk ku ita cikin jirgin. Kana ya ce babu gaba, a ce aina ma tuwallu wujuhakum fa thamma wajhi Allah. Ku duk inda kun gadi ba ku yi ta niyya kawai, duk Allah yana sani. Wani ya ce a to ai a bari sai an sauka, to waɗa ma kila canza konewa, ai sai kai niyya kai sallar kayan gobara ta kama ko. Saboda haka musulunci ya zo da dokoki don mutane su san wanda za su wa Allah ibada. Don haka mu tashi tsaye zuwa neman ilimi, mu san wanda za mu yi ibadodi akan kowane yanayi. Allah ya wadata mu da ganewa. To bayan waɗanga fa'idodi da an ka bayyana a cikin ayoyin da na gabata, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jawo hankulan mutane da aljannu gaba ɗai, yana muna gargaɗi game da wannan rayuwa ta duniya, yana cewa:
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Bal a'aha, ba wai yadda an ka bayyana muku hukumce-hukumcen wa Allah ibada da ɗan rahama ga Allah kaɗai ba, an jawo hankulan ku zuwa ga ibadodi da hanyoyin samun rahama da gafara. Amma tu'thiruna al-hayatad dunya, kuna tsiwuri-wurin yin zaɓi game da rayuwa ta duniya. Ay tufaddiluna, kuna fifita wa bidan rayuwar duniya a baku ita, Alal akhira, akan rayuwar lahira. Fatattabi'una ahwa'akum, saboda haka kuke bibiyar son zukatanku. Yanzu in kun lura yadda mutane musulmi muke ta ƙoƙari wurin biɗar duniyar ga, to tsakanin da Allah ba haka kowa ku ƙoƙarin biɗar lahira ba. Da an yi sallah asuba, wani ya fara dawafi ga biɗar duniya har magariba ta yi, har isha'i, ya faɗa nan, ya ta yi can, an samu halaccen, an rangami haramcen, an yi ƙarya can, an yi giba can, an kai tsegumi ga wancan, an so gare duk an gaggamo. Amma in ya taho da magariba da isha'i ya game su zama guda, saboda bai da lokaci. Sannan bai iya karatun Alkur'ani, bai iya ƙiyamar laili, bai iya shafa'i, bai iya wutiri, bai iya istighfari 100, bai iya salatin annabi 100, tasbihi ya riga ya kira sunan Allah so 100 bai iya ba. Amma yana iya kiran jam'iyya in ɗan siyasa na so 1000 ga yini, don ɗaya a san cewa shi babba na, a bashi matsayi. To haka nan ana ƙwallo, yana iya karanta ma duk sunayen kahiran da na share ƙwallon duniya, duk ya hardace su. Amma surorin Qur'ani 114, in an ce kawo sunan, sai dai a ɗebi hanji ne, bai da su. Duk wannan hihi ta biɗar duniya akan biɗar lahira, shi yasa mutane hankulansu da biɗar ilmin duk ya gabata ga duniya. Kadiba unguwanni na 'yan boko, ma'aikatan gwamnati, za a ga duk yara tun da sahi da uwa da uba ana musabaka wurin kai yara boko. Shi uba bai zamna ba, uwa ba ta zamna ba, ainiya a kai su kar takwata yi malaman su samu su bala'i, ainiya a kai su, a yi musu wanka, a sa musu kaya, a haɗa musu kuloli, a shirya musu gasasshen kwai da gyararren taliya, a ɗauki yara a ɗunguza wurin boko. Da an ce makaranta ta ce a biya kuɗi, nan da nan kana ganin ana cewa a kawo akawun, sai su ta jiwa. Amma islamiyya naira 50, 100, sai ga babban mutum ga unguwa ɗiya ne ana biya su kuɗin islamiyya na wata 5 bai biya ba. Kuma in mallami ya yi jan ido a ce wallahi ƙarya yake, wallahi jahili bai taɓa mana 'ya'ya. An ci karo da miyagun jahilai su ce su ba malami kashi. Allah ka tsare mu da jahilai. In ba jahili ba ka faɗa da mallamin Qur'ani, mallamin sunnan manzon Allah mai koya ma ɗiyanka addini, ka ce wai taɓarya za ka ɗauko ka buge shi. Har yanzu mahi yawa waɗannan gadi bori ba su warke ba. Allah ya ganar da su. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah yana jawo hankulan mu mu zabura ga fifita biɗan lahira akan biɗan duniya. Bal ba haka ba, tu'thiruna, kuna fifitawa, kuna nuna zaɓin ku, ay tufaddiluna alhayata ad-dunya, kuna fifitawa rayuwar duniya, alal akhirati, akan rayuwar lahira. Fatattabi'una hawakum, don haka kuke tabi abin da zukatanku na shirya muku. Sai Allah ya jawo hankalin mummune ya ce to ga wata mahita.
والآخرة خير وأبقى.
Alhali kuwa wal akhiratu, gidan lahira, ranar tsayo kiyama, bayan gama zaman duniya, bayan mutuwa, hursu na kabari, hursu na barzahu, rikici da rigimar tashi daga ƙasa zuwa matsaya inda Allah, a zo ga rana daga ƙarshenta sai wuta ko aljanna. Wannan biɗan wannan yini na ranar lahira, Allah ya ba mutum shi ya shiga aljanna. Ai jaza'uha, samun sakamako ranar alƙiyama, Allah ya damƙa ma mummunai gidan rama aljanna, to shi ne ya fi alkhairi daga dukkan wani abu da za a biɗa na wannan gida na duniya. Ai jaza'uha, sakamako wanda za a samu na ƙwarai a lahira, wa huwa aljannatu, shine gidan aljanna, khairu, shi an mafi alkhairi, liman tazakka, ga duk wanda ya tsarkaka da imani, ya tsarkaka daga dauɗa, ya tsarkaka daga habasi. Wata ba awamir Allah, kuma ya bi umurce umurcen Allah, wanta ha amma nahahu anhu, kuma ya hannu daga abin da Ubangiji ya hane shi daga aikatawa. Wa abqa, kuma shine yafi wanzuwa, domin duk wata ni'ima da Allah ya zuba nan gidan duniya temporary ce, kuma terminal ce, seasonal ce. Duk ni'imar duniya gaba ɗayanta akwai ran da an ka baka, akwai kuma ran da Allah ya afuru za a raba ka da abin. Matsayinta terminal, kana yaro ka yi kuɗi, a waya gari kasuwa ba ka gane lissahi, ba ka gane dala, ba ka gane pound, ba ka gane riyal, saboda hankali ya kwance kasuwa. Jikoki su to su taimaka ƙarya suna kwashe kuɗi. Ko kuma Allah ya yi ma babban matsayi farkon rayuwarka, tsakiyar rayuwarka Allah ya ƙwace, Kamar ritaya gare mu, duk wanda ya taso yana cikin manyan mukamai, za ga da wanka ne, da riga ta, da sutura ta, kari ne, abincin rana da na daddare, duk timetable gare su. Amma da mutum ya ritaya duk sai ya kansu ne cikakka mutu kawai za a yi in Allah su. To haka ɗan kasuwa in kaya na ja, ka duba yadda 'yan mai dauri sun ka zama waliyai na arewa. Da duk arewa ba mai kuɗi kamar ɗan sai da mai. Duk al'ummar musa an kai ru, kowa ya buɗe gidan mai. Sana'ar da an kai mata obalo, sai jirgin ya yi kakakaka ragagas, shi ke sai kasuwanci ya kai. Kadiba yanzu nan Gusau gidan ruwa ya hidubu, wanda duk yayi aka ga ya samu alheri ciyawa ne, kai ma ɗamhi da murtsaki ce sai a hitas, kowa gidan ruwa, kowa gidan ruwa. Sana'ar duk ta riga ta faɗi, ba ka dai. Yanzu sana'ar da mahi yawan mayagun mutane ka yi gina hotel, ko ina, ko wace unguwa hotel, hotel, hotel. Saboda an ga masu sabon Allah suna ta ƙara yawa. Allah ya kawo ruguje wa sana'o'in hotel, domin an lura nan aka zuwa ana mi gare ku an ka jiya. Allah ta'ala ya shirya da mu. Saboda haka Allah yana kira ga bayi ne masu imani mu zabura ga bidan lahira. Wal akhiratu, gidan lahira da samun sa shine aljanna, khairun, shi an mafi alkhairi, wa abqa, kuma shi an mafi wanzuwa. In an baka aljanna an baka har abada, ba taransifa, ba ragewa, ba canzawa. Daɗi ne da arziki da huta da warin ciki Allah ya saka har abada, babu ran karewa. Allah ka ba mu wannan ni'ima ta aljanna. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Inna hadha, lalle sani wannan bayani da wannan hukunci da Allah ya faɗi cikin wannan aya, cikin wannan sura, a cikin wannan littafi mai girma Alqur'ani, ai falahu man tazakka, tsira da babban rabo da kuɓuta ga wanda ya tsarkaka daga shirka ya zama muni na ƙwarai, da wanda ya tsarkaka daga kafirci ya zama musulmi na ƙwarai, da wanda ya tsarkaka daga ainihin daudodi na jiki, na sutura, na muhalli, na rayuwa gaba ɗai, ya zama mai tsabta, mai tsarki. Wa kaunul akhirati khairan, zamowa gidan lahira shine yafi alkhairi, aw mashtamalat alaihi sura, ko abin da sura ga ta kunsa gaba ɗai, min ithbati infiradillahi ta'ala, na tabbatar da kadaituwar Allah mai girma da ɗaukaka, bi sifatai, da waɗansu sifofi guda biyu, al-ihya wal imata, rayawa da kashewa sun tabbata ga hannun Allah. Ba wanda Allah ya ba riƙo ko kula da rayuwar halittu ko mutuwarsu. Shi yasa Allah ya raya wanda ya kaso da rayuwa sadda ya ga dama ya raya, ya kashe wanda ya kaso ya kashe sadda ya ga dama ya kashe. La yusalu an, ba wanda ya ize ya tambayi Ubangiji dalili. Wannan yana daga cikin abin da sura ke koyarwa. Allah shi an mai rayawa, shi an mai kashewa. Aw suratu nafsiha, ko duk abin da Allah ya faɗi cikin wannan sura gaba ɗai, lafis suhufil ula, wallahi duk sun zo sun tabbata a cikin littafai na farko da Allah ya yi wahayinsu zuwa ga manzanni kafin zuwan namu manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar littafai 10 da an ka ba manzon Allah Ibrahim, kamar Attaura da an ka ba manzon Allah Musa, kamar Injil da an ka ba manzon Allah Isa, kamar Zabur da an ka ba manzon Allah Dawudu, da sauran littafan Allah da Allah ya bayar ga manzanni daban-daban. Ai almunazzala, littafan Allah da an ka saukar qabla alquran, gabanin alqur'ani. Daga ciki sai Allah ya kawo misali yana cewa:
صحف إبراهيم وموسى.
Sufi Ibrahim, akwai littafai da Allah ya bayar ga manzon Allah Ibrahim, wa hiya ashratu suhufin. An ce su waɗannan littafai da Allah ya ba manzon Allah Ibrahimu guda 10 ne. Unzilat lahu, an saukar da shi sau gare shi. Wa Musa, kuma da manzon Allah Musa, shi ma an saukar mai da nashi littafi, wa hiya Tauratu, ita ce littafin at-Taura. Unzilat lahu, an saukar da ita gare shi. Da malam ya kawo ƙarshen wannan sura da wannan tafsiri sai ya ce: wallahu a'lamu. Duk abin da ya bayyana ko ya zayyana ko ya faɗi ko ya rubuta a cikin wannan tafsiri nashi, to ya mai da al'amuran sani gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ya ce wallahu a'lamu, Allah shi a mafi sani. Allah ya saka malam da alkhairi.
Ashe yana daga cikin ladabi ga mai wa'azi ko mai karantarwa ko mai rubutu ko mai talifi, in ya gama ya ce to ilimi ya koma ga Allah, ya tsarkaka, ko an ga kuskure, wannan miƙawar da ya ga Allah shi ya hita. Sabanin wani ya yi littafi gani shi kamar Allah ya saukar da shi. To shine malam ya ce wallahu alam, Allah shi an mafi sani, walahul hamdu wat tawfiqi, kuma ina mai tabbatarwa cewa yabo da dacewa sun tabbata ga Allah suke, wal hidaya da shiriya. Walam yuzkar, amma cikin wannan aya ba a ambata suhufi Isa, littafan da an ka baiwa manzon Allah Isa ba alaihi salatu wassalamu ba, li adami ittifaqi ahli al-milali as-salifati alaiha, saboda rashin dacewa da muwafaqa ga ma'abuta addinai as-salifa waɗanda sun ka gabata alaiha akan su ba. Falyafudu, su Yahudawa, ma athbatu risalatahu, ba su tabbatar da manzancinsa ba, bi khilafi risalati Ibrahim wa Musa, sabanin manzancin manzon Allah Ibrahim da manzon Allah Musa duk sun yarda da su. Anan muka zo ƙarshen wannan sura ta Al'a'la. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya yi muna su. Daga nan sai mu ci gaba a cikin sura mai zuwa, ita ce Suratul Gashiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟
Suratul Gashiya, sura mai lullubewa, sura mai jiccewa, sura wadda ke tahowa da wani abu ya maki halittun Allah. Wannan kalma ta mai jiccewa, mai lullubewa, to ya nuna akwai muci babba mai girma da aka so a sanar da bayan Allah al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu gani a cikin ayoyi idan mun shiga. Makiyatun, ita wannan sura ta Makka ce, bi ma'ana ta sauka manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana Makka zaune, qabla hijira, kafin ya hijira zuwa Madina. Wa hiya 26 aya, kuma ita wannan sura tana da ayoyi 26. Wa mawdu'i har ra'isi, babban jigo abin da take koyarwa shine bayani yawmil qiyama, tana ɗauke da bayani na game da ranar yinin alqiyama. Wa ahwalil kufari wal mu'minin, tana ba da bayani yadda halayen kafirai za su kasance ranar kiyama da wadda halayen mu'minai za su kasance ranar alkiyama. Wa ma'alu kulli nau'in minhuma, da makoma da za a tabbatar ga kowane nau'i daga cikin su su biyu. Ala wajhi tanbihi, an kawo wannan bisa ga huska ta faɗakarwa, wa tazkiri, da wa'azantarwa, bil mahsusati ala al ma'qulati, da abubuwan da ba a iya tabawa da abubuwan da hankula ke iya ɗauka. Malam ya ce bada'ati sura, sura ta soma da bayani bi hadathi wa tahwili yawmal qiyama, da abubuwan da za su waru da tsorace-tsorace yin ranar alkiyama. Wa ma yalqahu al-kafiru, da abin da kafiri zai haɗu da shi, wal mu'minu, da abin da mu'mini zai haɗu da shi, fiya, a cikin yinin ranar alkiyama, mina shaqa'i, na daga rashin arziki, wa sa'adati, da arziki. Wa wasfi ahli jannati wa ahli nari, cikin sura an yi bayanin ga siffa halaye yan aljanna, ga siffa halaye yan wuta. Kama zakarat, kama yadda sura ta ambata, al'adillatu wal barahin, dalilai da hujjoji, ala wahadaniyati rabbil alamin, bisa ga kadaituwar Allah shine ubangijin talikai, wa qudratihi bahira, da kudurar sawar da abbayyananna rinjayayya, fi khalqil ibili, a cikin yadda Allah ya talita raƙumi, was sama'i, da sama, wal jibali, da duwatsu, wal ardi, da ƙasa, wa gairiha, da wasunsu, min ajaibis sun'atil ilahiyya, na daga abubuwa masu ban mamaki da suka shahi ayyukan da Allah ta'ala yake yi a cikin duniya da gobe kiyama. Wa khatamati suratul karima, a ƙarshe za mu ga sura ta cika, sura mai girma, bi tazkiri, da yin wa'azi, bi ruju'in nasi, da jawo hankulan mutane su dawo jami'an gaba ɗaya, ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah mai tsarki da ɗaukaka, lil hisabi, domin musu bincike, wal jaza'i, da ba su sakamako. Kenan ƙarshen sura za a gwada mana yadda kiyama za ta tsaya, a yi bincike, a gama raba littafai, a auna kaya, a yi komi da komi, a ƙare a approval na ƙarshe, 'yan aljanna su ta yi aljanna, 'yan wuta su ta yi wuta. Allah ta'ala ka samu cikin 'yan aljanna. Bismillahir rahmanir rahim. Allah taqdiri, muna farawa da ambaton sunan Allah ya girmama ya ɗaukaka, da sunaye ne maɗaukaka masu girma, Allahu.
ضريع.
Tusqa, ana shayar da su min ainin, daga waɗansu irin ruwa aniya masu tsananin zahi, shadidatul harara, masu tsananin zahi. Laisa lahum ta'amun, yan wuta ba su da wani abinci wanda za su ci a matsayin ci, illa min dari'in, sai daga abin nan da raƙuma ka ci, danyi. Wani ƙololo na nan mai ƙaya, wanda ko manoma ko dabbobi ko ƙwari kowa na tsoron kada ya taɗe shi saboda dahin da a ciki. Amma cikin hikima Allah, shi ko raƙumi ba abin da yake ci ya ji daɗi ya gode ma Allah ya ji ni'ima kamar mi? Kamar danyi. Ina fata kun san danyi. Yana nan wani mai ɗan ƙololo mai ƙaya, ‘ya'yan itace ne amma ƙaya gare su ta ko'ina. To ranar alkiyama ‘yan wuta ba a ba su abinci sai daga irin wannan mummuna abinci. Shi suke ci, yana makara, yana sarƙe su ga wuyayu, yana lalata bakunansu, yana lalata jifofinsu. Wannan yana nuni ga cewa aƙiba ba ta yi kyawu ba. Allah ka tsare musulmi daga shiga cikin wannan. Ai huwa nau'un min shauki, wani nau'i ne daga wani abu wanda yake da ƙaya. La tar'ahu dabatun, ba wata daba da ke kiyo da shi, li khubuthi, saboda irin mugun abu da a tare da shi. Daga cikin abin da ke kumshi a cikin azabar da Allah ya samar ga wannan abinci, sai Allah ya bayani ya ce la
لا يسمن ولا يغني من جوع.
La yusminu, baya sa ƙiba saboda bala'in da a ciki, wala yuguni, kuma baya wadatarwa, min ju'in, daga yunwa, bai sa ƙoshi, bai wadatarwa daga ƙishirwa, bai wadatarwa daga komi, sannan bai sa ƙiba. Ai la fa'ida tafi, babu wata amfani cikin sa. Li'anna al-makala, domin duk wani abu na ci, li daf'i alamil ju'i, ana ci ne don ya tunkuɗe wahalar yunwa, wa tasminil badani, da sa jiki ya yi ƙiba. Fa idza khala an zalika, in abinci ya kauce daga haka, ulima annahu shay'un sayyi'un, za a gane cewa abu ne mara kyawu, makaruhun, abin ki, manfurun, abin gudu, minhu, da gare shi. Ashe ya ku bayan Allah, cikin waɗanga ayoyi daga bayani akan algashiya zuwa na akwai ban tsoro, akwai gargaɗi, akwai tsoratarwa. Domin duk wanda Allah yawa baiwa da zama musulmi, to ya ƙara dagewa yawa Allah ibadodi da ɗa'o'i, ya tsarkake aiki ne da ikhlasi, ya tsarkake kyakkyawan niyya ta yi, ya ci gaba da roƙon Allah gafara da rahama domin gudun kada Allah ya jefa shi cikin irin wannan makoma. Allah ya kuɓutar da mu gaba ɗaya. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya koma ɓangare na biyu. Ɓangaren ga na farko an faɗi halayen waɗansu huskoki da masu su da makomarsu da irin azabar da za su tara gobe alkiyama da irin nau'o'an abincinsu da irin abincinsu, duk an nuna na bala'i ne, na azaba ne, ma'ana dai 'yan wuta ne. To sai Allah ya koma da jawabi ɓangaren bayan Allah mummunai waɗanda su kuma ga wanda Allah ya ce.
وجوه يومئذ ناعمة.
Wujuhun, Allah ya girmama ya ɗaukaka ce ranar algashiya, ranar da alkiyama za ta jicce halittu da wahalhalunta, wannan yinin wujuhun, za a ga waɗansu huskoki na waɗansu bayan Allah, mutane da aljannu, yau idin, a wannan yini na ranar alkiyama, yinin gashiya, na'ima, suna cikin wata irin ni'ima ba a kusa adadinta ba. Ai hasanatun, suna da huskoki kyawawa, da ganin huskokinsu rahamomin Allah da ni'imomin Allah da al'amura na arzukan Allah duk sun shahe su. Ya Allah ka sa muna cikin wannan tawaga. Don menene za a gane su da irin waɗanga ni'imomi saɓanin waɗancan? Sai Allah ya bayani yana cewa
لسعيها راضية.
Lisa'aiha, saboda aikin da suka yi ma Allah ta'ala fi duniya, a gidan duniya, fi ta'ati, da yi mai da'a, radiya, suna masu yarda da irin abubuwan da Allah ya ba su na arzuka na ni'imomi a matsayin sakayya, fil akhirah, a gidan lahira, lamma ra'a thawabahu, lokacin da idanunsu sun kaga ladaddakin da Allah ya shirya musu. Ya aljanna su kayan su shiga aljanna huskokinsu sun hango alheri, sai ɗimi-ɗimin alherin arzikin na aljanna sai ya bugo, sai a ga huskokinsu duk sun canza daga huskokin yan wuta. Allah ka sa muna cikin waɗanda heshin rahama aljanna ta bugo mu nace, a gama hisabi a ce ku wuce, mu wuce kawai muna jan kayan arzuka Allah. Allah ka sa mu samu aljanna. Da mun huta da bakin cikin Zamfara, da mun huta da bakin cikin Arewa, da mun kuɓuta daga bakin cikin Najeriya.
Duma-duma bala'o'in Afirka duk sai Allah ya kakkaɓe mana su gaba ɗaya, sai ya watsa mu gidan rahama aljanna. Kuma aljanna ba kabila, aljanna duk kowa kowa musulmi ne duka. Sannan ya zo aljanna ba wani ba baki, duk Allah ya canza mu koma wata halitta ta cin kayan Allah na aljanna. Sai aga dogo ya koma gajere, gajere ya koma dogo. In ji wa Allah ta'ala, ka sa muna cikin yan aljanna. Kuma Allah kaka bari mai hursu na wuta kayan mu shiga. Allah ka ba mu direct entry. Ya buwa ga Allah sai a ce mu wuce shikenan. Sai bayani ɗaya kawai, Zamfara an yi wahala. To shine Allah yake ba mu bayani, su kokin nan suna cikin ni'ima lisa'aiha, saboda aikin da sun kai ma Allah fi duniya, a duniya, bi da'ati, da da'a, radiyatun, waɗanda yake sun yarda da abin da Allah ya ba su, bil akhirah, a gidan lahira. Lamma ra'a thawabahu, lokacin da sun haga ladarsa, sai Allah ya ambata ya ce fi
في جنة عالية.
Fi jannatin, suna cikin wata gida ta aljanna, gidaje na aljanna, aliya, madaukaka ga girma da hwaɗi da arzuka, duk madaukaka ne. Sannan gidan aljanna ba irin gidan duniya ba ne. Duk wanda ka yi ni'ima ne, sai wani ya kawo ma tsegumi, sai wani ya kawo ma labarin da zai bata mare. Sai Allah ya nuna gidan aljanna ba a samun irin waɗannan maganganu, sai ya ce:
لا تسمع فيها لاغية.
La tasma'u fiha lagiya, ba ka jin duk wata yasasshiyar magana a cikin gidan aljanna. Ai nafsun zati lagawin, babu wata rayuwa wadda ma'abuciye maganganu yasassu, ko maganganun banza, ko surutan banza, ko ƙarya, ko giba, ko annamimanci, ko ƙazafi, ko an yi an ce, ko saurara ka jiya ranka yi akwai bayani. Duk irin waɗanda gunguma nan duniya aka yansu, amma in kuna yan aljanna ba, duk kowa an raba shi da wannan gigita, kowa ya zan cikin ni'ima. La tasma'u fiha lagiya, ba ka jin duk wata yasasshiyar magana a gidan aljanna. Ai ko wace irin magana ta lagau babu, aw hazayanu min al-kalam, ko surutan banza da ba su da unwani, duk babu su gidan aljanna. Sai Allah ya zo da bayanin ni'imomin aljanna, yana cewa:
فيها عين جارية.
Fiha, a cikin gidajen aljanna, ainun, akwai marmaro, wurin da ruwa ke gudana, nau'i nau'i na arzuka, jariya, suna ta gudu, bilma'i, da ruwa, bi ma'ana uyun, abin nuhi akwai mari-mari, akwai gulabe, akwai tekuna, nau'i nau'i na arzuka Allah ya samar don shayawa ga 'yan aljanna. Daga nan sai Allah ya ce, ci gaba.
فيها سرر مرفوعة.
Fiha, kuma a cikin gidajen na aljanna, sururun, akwai waɗansu irin gadaje da Allah ya tanada don kwanci ga 'yan aljanna, marfu'a, waɗanda an maɗaukaka, zatan wa ƙadaran wa mahallan, ga zatinsu da darajarsu da yanayin wurin da Allah ya aje su, banda Allah ba wanda ya san irin darajar da a gare su. Duk Allah ya tanada, ana ci ana jira 'yan aljanna. Ya Allah, da ƙudurarka da iradarka, Allah ka sa muna ciki. Daga nan sai Allah ya ci gaba yana cewa:
أكواب موضوعة.
Wa akwabun, sannan akwai kohuna, ababe da ake ajewa don shan abin sha kaɗan-kaɗan, Allah ya samar da su, maudu'a, masu kyawu, waɗanda yake an shirya suna kwalliya na sha'awa, domin tanadawa ga masu shan abin sha a gidan aljanna, su ne 'yan aljanna. Daga nan sai Allah ya ce:
ونمارق مصفوفة.
Wana mariku, kuma akwai fulaluwa, matasan kai waɗanga da ake azama an gaye in an yi aure, gadaje, a yi katihu, a yi barguna, a yi hilalla, na dama daban, na hagu daban, na kai daban, har da na ƙawahu. Akwai su jama'a ko babu? To duk koyi ne an kai. Allah can gidan aljanna ya samar da manyan gadaje masu girma, masu daraja, wana mariku, da filaluwa waɗansu iri na musamman, ba wanda ya taɓa ganin su, mabsusa masfufa, Allah ya sa an jejjera su wani bayan wani, wani bayan wani, kai ta birkiɗa sai ka gaji. Kuma abin da daɗin aljanna ba a ji tutu. Nan duk wanda ka ji daɗi sai ka ji mutum na ƙara ƙara yana taɓin gambu, mi zai yi? Tutu, ɗan tutun wa. Amma lahira babu. Da yawa wanda ya ci kayan arziki sun ka wuce hankali, kayan ya kai makewa kya kiki aba ya ɓata kaya. To wallahi mallam, in ka shiga aljanna, magana kai tutu ko hitsari ko ma ko kakin mura babu.
An riga an ware ku, rayuwa ce ta jin daɗi daga wajen wa? Allah ka ba mu wannan daɗi. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وزرابي مبثوثة.
Wazarabiyu, sannan akwai katihu manya-manya, Allah ya samar da su ga gadajen 'yan aljanna. Mabathusa, ga sunan tsare, ga sunan jere, kala kai ta kallo ba ka gane waccan ta kyau ko wagga ta kyau. Idon kana kallo ga sai ka dibi wagga, kana kallo. Allah ya zuba su bila adadin don gamsawa da ni'ima ga 'yan aljanna. Ya Allah, ka wadata mu da samun aljanna. To ana gwada min lokacin da an ka ɗiban muna ya kawo, a nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu ladarsu. Kurakuran da muka yi, Allah shahi muna ya gafarta muna. Abubuwan da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon ƙara imani da su. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Kahin in gabatar da abin magana a yi sauran jawabi, ina mai amfani da wannan dama in sanar da ku cewa jiya akwai ɗaya daga cikin 'yan sarautar Jangebe da aka kawo jinya a nan babban asibitin garin Gusau, SMC. Shi ma Allah ya amshi rayuwa ta jiya, an ɗauki gawa ta zuwa Jangebe don yi mai jana'iza. Kuma yana zaton yanzu ana can wurin hidimar jana'iza shi. Allah ya ji kanshi da rahama ya gafarta masa. Suna ne Alhaji Abdullahi Durumbun Jangebe. Jiya na asibiti Allah ya karɓe, yau an kai Jangebe da shi. Muna roƙon addu'a gare shi da sauran marigaya, Allah ya gafarta musu. Akwai ɗan uwa bawan Allah, Alhaji Maudi Mai Lambu, Alhaji Modi Mai Lambu. Allah ya jarrabe da rashin lahiya, yanzu haka yana nan asibiti, abin kuma ya yi nauyi, an ce an kai shi wurin da aka sa wannan garmaho ga hanci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lahiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya sauƙaƙe masa, da shi da duk sauran bayan Allah marasa lahiya ko ina a duniyar musulunci, Allah ya ba su lahiya. Kazalika akwai ɗan uwa, abokin da'awa kuma abokin limanci, a Shehu Abubakar Jibril Sakkwato, babban limamin masallacin Juma'a na Farfaru a nan Sakkwato. Shi ma yana fama da rashin lahiya. Muna neman al'umma don Allah ya taimaka mai da addu'a, Ubangiji Allah ya ba shi lahiya, Allah ya warkar da shi. Akwai ɗan uwa Abubakar Ali Bakura, shi ma baya da lahiya, yanzu haka yana nan yana jinya asibiti a Sokoto. Muna kira ga al'umma a taimaka mai da addu'a, Allah ya ba shi lahiya. Akwai Shehu Muhammadu Bello Kanwa, jagoran masallacin Juma'a da bakin babban asibiti nan garin Gusau, shi ma yanzu haka baya da lahiya. Ana neman addu'a yan uwa musulmi zuwa gare shi, Allah ta'ala ya bashi lahiya, Allah ya warkar da shi, da sauran waɗanda sun ka aiko ga saƙonni ta hanyoyin intanet suna neman addu'o'i, duk Allah ya biya mu kowa bukatarsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai saƙonni da muka samu. Saƙo na farko daga Dr. Ibrahim Haske Mai Jihadi, ya aiko da wani takarda ce zuwa ga Sheikh Dr. Muhammad Tukur Sani Jangebe, ya ce Allah gafarta malam, ga magani nan kamar da muka saba duk shekara an aiko domin taimaka ma 'yan uwa musulmi. Ya ce magani shine kamar haka: akwai maganin ulcer guda 19, sannan maganin sanyi guda 15 da maganin basir guda 20 domin a raba musulmi fi sabilillahi. Sannan akwai iyalan gidan marigayi Alhaji Audu na Ala, sun aiko da sadakar kuɗi naira 2,000, suna neman addu'a ta rahamar Allah zuwa gare shi da matarsa da kuma dukkan 'ya'yansa da na riga mu gidan gaskiya da sauran musulmi baki ɗaya. Haka ma akwai wani ɗaya daga cikin uwa mahalarta wannan tafsiri da ya rubuto yana neman addu'a ga ɗan uwansa, wato yayansa da Allah ya marasuwa kwanakin baya, wato Malam Labaran Usman, wanda Allah ya marasuwa, yana neman addu'a zuwa gare shi na neman rahama Allah. Sannan akwai wani ɗan uwa da ya aiko da sadaka Alƙur'ani guda huɗu, yana neman addu'a zuwa ga iyayensa, Allah ya gafarta musu. Haka ma akwai wata bai Allah ta aiko da sadakar naira 1,000, tana neman addu'a akan rashin lafiyar ta dame ta. Sai a haɗa gaba ɗaya, malam sai ya mana addu'a.
To duk muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa waɗanga bukatu da namu da naku da na al'ummar musulmi gaba ɗai. Wannan bawan Allah da Allah ya wa rasuwa, muna roƙon Allah shi gafarta mashi, kuma muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansa da iyalinsa, Allah ya ba da haƙuri. Kazalika duk waɗanda sun ka aiko da sadakoki daban-daban, Allah ya biya su, Allah ya ba su lada. Wanda ya aiko da magani, dokta mai magani, muna addu'a da godiya, Allah ya saka mai da alkhairi.
Kuma ina amfani da wannan dama in ce a raba ga 'yan uwa musulmi bakin inda ya tsaya a tsaya na Allah ya saka mai da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka wadata mu da dacewa da Lailatul Qadari. Ya Allah, muna roƙonka wadata mu da dacewa da Lailatul Qadari. Ya Allah, muna roƙonka wadata mu da dacewa da Lailatul Qadari. Rahamominka, arzukanka, alkhairanka, gafararka, yanta bayi da kai bajet a wannan wata na Ramadana, Allah ka sa muna ciki. Allah ka sa muna ciki. Allah ka sa uwayenmu na ciki. Allah ka sa uwayen uwayenmu na ciki. Allah ka sa malamanmu na ciki. Allah ka sa ɗalibanmu na ciki. Allah ka sa ƴan uwanmu na ciki. Allah ka sa magabatanmu na ciki. Allah ka sa shugabanninmu na ciki. Allah ka sa malamanmu na ciki. Allah ka sa hukumominmu na ciki. Allah ka sa al'ummarmu ta musulmi gaba ɗaya muna ciki. Allah ka raba mu da taɓewa da hasara ta rashin samun gafara a cikin watan Ramadan. Allah ka kare mu, ka tsare mu daga shan yunwa da ƙishirwar banza a cikin watan Ramadan. Kurakurai da mun kai cikin azuman ga Allah ka share su, ka wadata mu da lada gare su. Ya Allah, duk wanda ya yi ƙoƙarin wa musulunci hidima kowane lungu na rayuwa, Allah ka saka mai da alheri. Waɗanda na yi sadaka da dukiyoyinsu, Allah ka mai musu da alkhairi. Waɗanda sun kai amfani da ƙarhin mulkinsu, Allah ka riƙe musu mulkinsu. Waɗanda sun kai da ƙarhin ilminsu, Allah ka ƙara musu ilmi mai amfani. Waɗanda sun kai da jikunkunansu, Allah ka wadata su da arzuka masu ƙarhi. Ya Allah, ka tabbatar da mu gidan aljanna. Ya Allah, ka wadata mu da shiga gidan aljanna. Ya Allah, ka amintar da mu daga shiga wuta. Allahumma ghafir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma anta a'lamu bihi minna. Bisirri rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim.